Assalamu alaikum ma'abota bibiyar wannan tasha ta mata Zinder TV Bentcat, za ku ji yadda wani masanin mai dalili ciki da bai ya bayar da sako na musamman da kuma tona mashi wasu muhimman asirarruka nashi da fito da wata bayyanan wata ɓoyayyiyar gaskiya akan shi mai dalilin. Kafin mu sanya muku bidiyon, muna roƙon ku da ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa. A sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum, Dokta, barka, muna lahiya ko? Alhamdulillah. Wallahi dakta, na mashi audio biyu ne ko uku lokacin da yana wasu zabure-zabure lokacin nan. Na aika mai tunda ni na san shi ya san ni. To matsalar da ake samun ba na samun yi bidiyo, audio dai ne nake. Amma ku ƙara tunatar da mai dalili, Abdulkadir mara dalili. Nan ya bar mota shi Village Artisanal. Kuma ga kokowa da yake yana da gaskiya, amma ya gane cewa dan an rasa makamin conseiller aka mai an communication nan ba zai mai mishi. To ba shi kaɗai ba ne ya rasa wannan makami. Yan abu ya ɓace, hankali bai ɓacewa. Yan village suna nan suna jira na Village Artisanal. Nan yake wurin yan takalmi da ɗan tarmaskin shi, yana sai da fiya wata, yana sai da lemu. Wallahi zahin ga da ake, suna nan suna ta tambaya ina mai lemon nan mai sanyi, ina mai kawo ruwa mai sanyi, ya zo ya ci kasuwar shi. Yanzu zahi ake, ruwa na daraja, ana saida su da tsada. Eh, suna nan suna ta tambaye shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau dai dimanche ce 12 ga wata na biyar miladiya 2024. Wannan saƙo ne zuwa ga maras dalili. Wannan bawa Allah da kuka ji muryarsa, in dai kowa bai san shi ba, kai ka san shi. Shi ne ake ce ma Alhaji Dauda Tankama, ɗan société civile, ma'ana farar hula. To shi ne ya ba da saƙo gare ni zuwa gare ka. Kenan duk wanda ya ji wannan bidiyo a yi sharing sa, a tura shi har ya zo ga maras dalili. Kaji a maras dalili, mutanen da ke nan bakin village na artisanat na Yamai suna jiranka, suka ce zahi ya kama, ba su ganka ba, wato ka zo ka ci gaba da aikin da ka saba na neman halak, ka raba kanka da soki burutsu, ƙaryace-ƙaryace ga shugabanni da ƙasarka da cin amanar ƙasarka. Abin da nake so ‘yan uwa musulmi su gane, wannan maras dalili, tsohon shugaban ƙasa ya yi masa conseiller na communication, yana ɗaukar kuɗi jika 700 har da wani abu. Wannan intérêt shi ne kawai ƙiyayyarsa da majalisar mu ta ceton ƙasa CNSP. Saboda ya samu dukiyar ƙasa yana ci bisa ga zalunci, ana ƙidaya mishi kuɗi yana ci bisa ga zalunci. Duk wanda kuka ji yana lalakun magunguna ga CNSP ko mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, wallahi in ka bi shi za ka iske ba wai kishin ƙasa ne yake yi ba, a'a, wani ɗan intérêt sana da ya rasa a cikin mulkin da aka kifar. Wannan shine sanadiyyar da yake haushi yana ɓata majalisar ceton ƙasa, yana ɓata jamhuriyar Nijar gaba ɗaya. Za ka ga wasu daga cikinsu ba su ƙi a zaka yau a ce an yi yaƙi duk an kashe kowa saboda su ce majalisar ceton ƙasa ta kasa. To ni matsayina ɗan Nijar, kai ma marasa dalili matsayinka ɗan Nijar, ni ina da shawarar da zan baka kyauta. In ka ɗauke ta, to Allah zai sa ka tsira kuma a yahe maka. Wannan shawara ita ce, ka yi ƙoƙari ka tuba ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, ka tuba Ga majalisar mu ta ceton ƙasa CNSP. Kulla bani Adam khatta'un wa khairul khatta'ina at-tawwabun. Wannan shawara ce tawa zuwa gare ka. Dukkan ɗan adam mai kuskure na, fiyayyun masu kuskure su ne masu gyarawa su tuba. Kaga in ka tuba sai su yahe maka. Ka dawo ka ci gaba da kasuwancinka na halak, ka raba kanka da wanga soki burutsu da kake na sarɓe. Wannan bai sai yawon mulki ya dawo. Ka ji saƙon da Alhaji Dauda ya ba da cewa ana ta biɗar ji mai sanyi da ruwa masu sanyi. Ka san yanzu zahi na aka yi Nijar, ko da ke baka labarin Nijar, bari mu ɗan buskuta maka. Akwai zahi, yanayi ne na zahi kakin damina. To ana sayan ruwa da ji. To kuma kaga su wayannan bayan Allah suna buƙatar ka wannan wuri. Saboda haka na ga ya dace in baka wagga shawara, ka tuba, ka tuba. Za su yahe maka insha Allah, dan musulmi ne na kirki, za su yahe maka. Sai ka dawo ka ci gaba da aikinka na halak malak. Amma wannan hayya da ka kama ba mai bullewa ce ba gare ka. Kuma mulkin ba dawowa za shi ba. Kuma kana ja ma kanka baƙin jini ne ga 'yan ƙasa. Da wallahi abin da nake tabbatar maka da cikakken yaƙini, wallahi, wallahi, Allah ɗaya ya san iya adadin yadda mutanen Nijar suke da kai a cikin zuciyoyinsu. Allah ɗaya ya san adadi, mutum bai iya kimanta yadda mutanen Nijar suke ji a kanka. A bar maganar shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ko mace, don su ba su da lokacinka. Wallahi ba su da lokacinka. Ko wanda ba kai ba, Faransa, Amerika, wannan shugabanni ba su da lokacinsu. Su abin da ke gaba gare su, abin da zai sa yawon ƙasa ta ci gaba, shine kullum suke ta ƙoƙari suke ta recherche. Amma dai su talakawan Nijar ne da yaƙinin cewa Allah kawai ya san yadda kake a cikin zuciyoyinsu, wallahi. Kuma wallahi in ka shigo Nijar, Allah ɗaya sa abin da zai abkuwa. Saboda haka tun daga nesa, ɗan adam yana kuskure, haka nan na mun rida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu wannan. Ka tuba a yahe maka. Ka dawo ka ci gaba da halak malakkinka, ka ci gaba da kasuwancinka, ka sai da ruwan sanyinka, ka sai da jinka. Abin da ka ci na dukiyar ƙasa, falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Sai Allah shi al'amari shi koma can ga Allah. An gane ko? Amma wallahi muddin ka doge da irin wa'annan to ba
Tar da wannan al'amari zan duk magana da zan gaya muku. To a Benin akwai mutane diya wanda na tuntuɓa waɗanda suke 'yan Benin kin ne, suka ce wallahi sun matallahi sojoji suna nan runduna guda, kuma akwai bato na sojojin Faransa iya nan a gaɓar teku. Suna nan sun shirya tsaf. To za mu buɗe boda? Dan me za mu buɗe boda? Dan me za mu buɗe? Wannan projet kin na déstabilisation iya nan. Projet kin CEDEAO a yanzu suna so su yi transformer kin shi ne. Daga wata hanya kuma suke so su huto da ƙasashen Afirka wanda suke cikin CEDEAO kin. Yanzu ba kun ga Senegal ba? Lokacin da aka yi zaɓe na Senegal, kun ga na yi magana? Ban yi ba magana parce que na san zaɓen Senegal c'est un piège. C'est un piège zaɓen Senegal. Na ga jiya sun mutu suna ta yabawa, ah voilà la vraie démocratie au Sénégal. Wai la vraie démocratie, on va voir quel changement ils vont apporter. Est-ce qu'ils vont chasser les bases militaires? Wannan base militaire da suke can ƙasar Senegal, les Français da suke can Senegal, da France da Cote d'Ivoire, ƙasashe ne waɗanda a cikin renon horon shi ma su ne manafukai, waɗanda da su ne da hannunsu ne duka wani abu da yake faruwa a Afirka horon shi take amfani da su. Saboda duk wani abu da kuka sani tsakaninsu ne. Ko 'yan kuɗin da aka yi BCEAO da sauransu tsakanin Cote d'Ivoire da ita da Senegal ne, waɗanda horon shi take ba su wani ɗan abu a ciki. In ya so duka suna bin ra'ayi na Turawa ne. Waɗannan yaran da aka ɗauka Diomaye Faye ko Bashir, wannan Sonkokin nan, ni ban taɓa ba maganar su da nake a bisa kan réseaux sociaux, ban taɓa ba maganar su saboda je n'ai jamais cru à ces gens-là, ces jeunes hommes-là, ban taɓa ba yarda da su. Waɗannan ba su san ba ina duniya ta sa gaba. Sun zo su yi rhétorique wanda za su iya su jawo hankalin mutane, su nuna 'yan gwagwarmaya ne su, za a yi wani waye, mais c'est zéro, c'est des bidons. Yanzu waɗannan kun gani abin da suke nema sauran ƙasashen wai AES kin nan, AES su maida ta wai CEDEAO. Ba su ji abin da Traoré ya ce ba? Sun huta daga CEDEAO shikenan, sai dai in CEDEAO suna so su shigo AES a sake wani sabon tsari, amma mu mu koma CEDEAO magana ta ƙare. CEDEAO déjà mallakar Turawa ce, mallakar Amurka ce, mallakar Faranshi ce, dan me za mu koma? Ba yiwuwa mu koma CEDEAO. To don haka kun ga a wannan matsala ta Benin, abin da mutane bisu ma a Ankara ana ta maganganu dai iri-iri. To wannan mu fashin baki ne na géopolitique muke muku, abin da yake cikin enjeu a nan Nan ga enjeu kin na farko, a tunzura 'yan Niger, a nuna musu 'yan CNSP ba su da gaskiya, saboda Talon ya yi geste, voilà, ya nuna baya da wannan désir kin ne ya je déstabiliser Niger, ya yi abandonné kin wannan, ya buɗe boda. Amma yanzu jusqu'à présent les CNSP suna nan, ils traînent les pieds, sun ki zuwa su zamna sur la table de négociation. Wane ne, wane ne? Duk abin da ake yi ne dan a yaudare ku. Ku waye 'yan Niger, ku waye wannan 'yan kasuwarmu, ku yi haƙuri. Mun san wahalar da kuke ci, amma insha Allahu nan da ɗan lokaci sauƙi zai zo. Ba a taɓa ba jin daɗi sai an wahala. Lokacin da sauƙi ya zo, ƙasar mu ta bunƙasa. Wallahi Allah, kasuwancin da asarar da kuka yi ta shekara ɗaya ko wani mi, in Allah so yarda sai ya limka muku linkin ba linkin, linkin ba linkin, kuma hallo su ma gwamnatin za su hudo tsari wanda za a yi compensate ku. Ku yi haƙuri, duka muna la'akari da wannan koke-koken ku, muna la'akari, amma ku yi haƙuri, kaf ku ba 'yan adawa hanyar da za su shigo su tarwatsa mu. Wannan shine saƙon da nake kai muku. Ku yi haƙuri, ina lallashin ku 'yan kasuwarmu. Duk abin da kuke faɗi mun sani, wa'ansu da shi suke ci, wa'ansu da shi suke sa, wa'ansu da ɗan abin da suke na zirga-zirgan nan. To ku yi haƙuri, dole ne, jarabawa ce Allah ya kawo mu. Dukan mu sai mun wahala. Ba a taɓa ba jin daɗi sai an ci wuya. Allah ya ce sai ya jarabce mu daga ciki, ya bambanta bara gurbi daga cikin mu. A cikin wannan tahiya da aka fara yanzu, da yawa ba sun bari ba, da yawa 'yan sunan da sunan gwagwarmaya ba sun bari ba. Ɗaya ku ne kawai waɗanda suke yanzu a bisa kan yanar gizo waɗanda suke maganar. Duk sauran sun tahi sun tsere saboda ba ci, saboda sun ga har yanzu babu wani abu da yake zauwa a hannunsu, saboda ba da gaske suke yi ba. To Allah ka taimake mu. Wannan tahiya wannan fa ba a ma fara ba, kuma yaƙi ne za a yi gadan gadan, kamar yadda kuka ji Ibrahim Traore ya faɗi. Yaƙin wannan sai mun shi, to dole sai mun shirya. Duk wani abu da kuka sani, wata hanya da za mu yi mu kare ƙasashen mu, sai mun neme shi. Eh, sai mun neme shi. Babu zama fa a gare mu yanzu, ba lokacin rabe-raben kai ba ne a yanzu. To wannan abin da yasa suka yi wannan, dan su sa China ta ƙara ta fara samun wannan abin ne damuwa a zuciyarta tattare da ƙasashen wannan namu, kuma a mamtan kuma su ƙara sa ma Niger abin ne su ƙara sa talaka Niger su tashi su yi bore. Amma kun gani sun taka doka, shi Talon ya taka doka wanda ai sun karanta su Turawan. Duk ƙasa wadda ba ta da accès à la mer, to wajibi ne ko a cikin yaƙi ake, dole wannan ƙasa tana da inci, ko da akwai wannan takun saƙa tsakanin su, ta huce da abin ta hajarta a cikin ruwa. Ba za a hana ba. Wannan iya cikin kundin tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda amma kun ga yanzu ba su ɗauko wannan kundin tsarin ba. Su suke yin dokal, amma bisa respecting kinta. Shi yasa nace muku, in ana zancen 'yan adam, da wani 'yan adam ake, banda baƙaƙe fa, saboda baƙaƙe mu ba mu san ciwon kanmu ba. To wannan shine abin da yake faruwa a ciki. C'est ça l'enjeu donc géopolitique donc de cette situation du Niger et du Bénin. C'est-à-dire suna so su ƙara sa tension ne a Niger, da talakan Niger su tashi su fara borai. Abin da suka so tun daga sai kin shine yake ci gaba. Kuma a memtan suna so kuma su ƙara gurfana China, in ya so China ta fara samun ɗarɗar tattare da mu. Amma wannan ababe ne wanda kamar yadda su 'yan CNSP suka ce, ita Benin da ita da China ne za ta yi. Kuma China ta san wannan dokoki wanda yake na kundin tsari na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ba yanda za a yi wata ƙasa wadda ba ta da abin ne ba ta da accès à la mer a hana ta ta samu accès à la mer. Iya ciki wannan kundin tsari ne, duk wanda yake so, ko waɗanda suke ɗalibai ne na siyasa ta duniya sun san wannan, ko na jami'a ko na wani wane ne, a cikin kundin tsari yake na Majalisar Ɗinkin Duniya. Donc on ne peut pas empêcher à un pays sans littoral l'accès à la mer. Voilà. Wannan ça fait partie vraiment donc des principes même fondamentaux donc des relations internationales. Abin ne kwa. Waɗannan su ne donc principes fondamentaux wanda suke tahiya na harka ta duk wani abu da ake cewa na alakar ƙasa da ƙasa. Eh, to kenan wannan haka ne ya kamata kenan wannan kusan abin da yake faruwa a cikin wannan anshokin. Amma mutan ana so China ta fara samun ɗarɗar. Amurka suna so su yaƙi China ne daga nan. Amma mutan kuma hallo su sa borai a cikin Niger. Amma mutan kenan in haka borai kin tayi, daga ƙarshe aka samu pression, sai a buɗe. In aka buɗe, in so su kuma sai su shigo, in so su aikata mugun aikin da suke so su aikata, amma ta Allah ba ta su ba. Malamai, ku ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba ga waye ma 'yan ƙasar mu kai, kuma hallo insha Allahu wannan al'amari da izinin Allah za mu ci nasara. Za mu ci nasara. 'Yan kasuwa, ku yi haƙuri. Amma wannan abin da yake faruwa, 'yan CNSP sun hi ku damuwa a game da shi. Wallahi sun hi ku damuwa, kuma sun san cikin matsalar da kuke ciki.
To Allah sa mu dace, Allah muna gamdakatar na alkhairi. Sai a wani karan insha Allahu zan yi bayani a game da wannan maganganu da muke ji na sojojin Amurka da ake so a kai Nigeria, gaske ne ko ƙarya ne? Za mu zo shi ma akwai file da na tura a cikin wannan, na tura ma Malam Kebi mai wannan Hausar mu TV. Wannan kin ma na Benin kin na tura mishi wani journal nan na energy wanda a nan Amurka aka wallafa shi a game da wannan matsala ta Benin da ta Niger. Mu ko ina ne muke zuwa mu ɗauko information waɗanda suke accurate, wanda suke na gaske ne, kuma mu ji ta ga ko ina, mun ji ta ga bakin Talon, mun ji ta ga duka kafafe na watsa labari da ake faɗi. 'Yan CNSP ba su yi ba magana saboda bai dace ba su yi magana a bisa kan wannan fannin abin. Lamine Zeine ya yi magana, ya ce wannan tsakanin su ne da China, wannan shi kenan magana. To amma ni abin da zan iya hango muku shine wannan bayanin da na muku, shine fashin baki da na muku na enjeu géopolitique da yake cikin wannan situation kin da take faruwa tsakanin Niger da Benin. Allah sa mu dace, Allah taimaki ƙasashen mu, makiya na cikin
Da aka yi da Amerika, akwai takaddu ai wanda aka rubuta a rubuce.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi. Wato ni a rayuwata ban taɓa ganin mutumin da bai san ciwon kanshi ba, bai san mutuncin kanshi ba, bai san haƙƙin da Allah ya rataya a wuya ne ba, kamar irin wannan daƙiƙi wanda ya tara gemu kamar mutumin kirki. Amma dai Umar, Allah ya tsine maka albarka, babu wata matsala. Sai ka zo ka jawo ubanka, ubanka wanda ya aihe ka, ka jawo shi da duk wanda sun ka ɗarme muku gindi da masu goyon bayan ku, ka karkarke sunanka daga ɗan Najeriya. Ka zo masoya Bazoum su yi maka takardu na ɗan Nijar. Sai ka zo ka tsaya bakin boda ta abi gashi ga ta Benin ko? In za a wucewa da mai sai ka hana a wuce da shi. Tunda dai ka tilasta ma kanka dole dole al'amarin dai Nijar sai ka shige shi. Wai kai wani irin mutum na wai? Ayya ko kai akwai wayewa tare da kai? Kai yanzu saboda girman Allah, duk fitina da matsalolin da kuke fama da su a ƙasar ku ta Najeriya, an maishe ku kamar dabbobi, ana kashe ku, kun koma kamar tumakai, ba ku san darajar kanku ba, sai ko da wane lokaci abin da kuke magana a kansa abin da ba ku da haƙƙin magana a kan shi ne. In mawaƙiya ta hito ta yi magana, kun kan macaye na cikin social media. In mawaƙi ya hito ya yi wani abu, kun kan macaye na cikin social media. In malami ya yi wani abu, da wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba, kun mai da rayuwarku haka ta tafi banza ta ƙare banza kawai. Me a amfanin shiga ka cikin al'amarin Nijar? Me a amfani? Inda ɗan ɗan ƙwarai kake, ɗan kishin ƙasa kake, ko abu guda na wanda akwai na matsalar ƙasar ku, ka ɗauko shi ka sanya gaba gare ka kullum ka zan magana. Inda ɗan ƙwarai kake. Abin da ya tabbatar ma mutane cewa ba wai manufa ce ta ƙwarai gare ka ba. Dan ƙasar Nijar ko ta gyaru ba ƙasar ka ce ba, kuma ba ciki na kake ba. Ashe ko dukkan ɗan adam yana so ya ga inda yake ya gyaru. In mutumin kirki kake, ka yi ƙoƙari a gyara Najeriya. Matsalolin da take fuskanta wanda 'yan siyasa suke zalunta ku, suke ha'inta ku, sun maishe ku kamar karnai, ana kashe ku kamar dabbobi, musamman ma arewacin Najeriya. Ka yi tsaye bisa ga wannan, ka dinga magana, sai a san ɗan kishin ƙasa kake. Amma saboda Allah ya ɗebe ma albarka, kana walaƙaitacce, ubanka ya yi asara aihuwarka. Kullum abun da bai dame ka na kake shiga kana magana a cikinsa.